Shine wani mawaƙi, Imamu Shatibi, Allah ya masa rahama, ya narke wannan hadisin ya mai da hi waƙa, ya ce: "Hani an mari an walidaka alaihima malabisu anwarin min taji wal hula, fama zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatil mala, ulil birri wal ihsani wa sabri wat tuqa, ulahum biha jaa al Qur'an mufassila. Faya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila." Haka ya dinga rera baiti akan wannan hadisin, yana waƙe iyayen wanda suka haddace Alƙur'ani, ba masu waɗanda suka haddace ɗin ba. Ma'ana, albarkacin sun sa 'ya'yan a gaba har sun samu hadda, Allah ya ce ni kuma albarkacin haka zan muku kiliya hannun dama zuwa aljannar Firdausi. Dan Allah jama'a, a matsayinmu na musulmi, ko me za mu samu a duniya, ba za mu so a ce muna da wannan gatan a lahira a ranar tashin alkiyama ba? Duk musulmin kirki zai so a ce Allah ya masa wannan gatan. To wallahi ba za ka samu wannan gatan ba sai idan ka tsaya wa 'ya'yanka da waɗanda suke iyalanka sun samu wannan littafi mai girma. Kai jama'a, ƙur'anin nan ne fa Allah ya ce da wanda ya iya hiɗoɗar, da wanda yake tsaka-tsaki, da wanda yake ya ma zalunci kansa, ya Allah ba shi dama amma ya ta wasa, Allah ya ce gaba ɗaya sai na watsa su a aljanna. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sai Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Sai Allah ya ce jannatu adni yadkhulunaha. Allah ya ce haka nan muka gadar da wannan littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Allah ya ce daga cikin wanda muka ba littafin nan akwai wanda ya zalunci kanshi. Ma'ana, ga karatun, ga kwakwalwar, ga basira, amma sai wasa, ba ruwansa da karatun. Allah ya ce shi ma ban bar shi a baya ba. Wa minhum muqtasidun, a cikin su akwai wanda tsaka-tsaki ne. Idan ya zo yana karatu zaka san lalle wannan masanin Qur'ani ne, amma kuma a wasu lokuta sai kaga yana wasa kamar ba masanin Qur'ani ba. Muqtasidun, tsaka-tsaki. Wa minhum sabiqun bil khairat. Allah ya ce a cikin su akwai wanda kuma ya riga ya da alheri, shine ya haddace, yana muraja'a, yana zama yana tilawa, yana yin musaffa da ƴan uwansa ɗalibai, yana zuwa makaranta ana karatun tare da shi, ana komai. Allah ya ce to waɗannan guda uku, da wanda ya zalunci kansa, da wanda yake tsaka-tsaki, da wanda ya dage ka'in da na'in, Allah ya ce gaba ɗayansu ba wanda zan saurarawa, zan saka su a aljanna gaba ɗaya. Babu inda za ka samu wannan alherin a duk wani abu da ka sani, na rantse da Allah, sai a da'irar maganan Alkur'ani.